الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Litinin 9 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 19 ga watan bakwai na miladiya 2021, cikin wannan jirsa a wannan zawiya da muke zaunawa muke karanta abin da ya sawwaka daga littattafai mabambanta. Asabar, Lahadi, Litinin irin yau muna duba wannan littafi na Ruhul Adabi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhul Adabi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a duniya, matuƙar sharaɗi ya cika, a shafin Facebook, shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Aminu Mai Diwani, ko kuma wanda suke tarawa a manhaja ta YouTube a shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani, ko wanda suke samun waɗannan karatuttuka ta muryoyi kamar WhatsApp da Telegram da makamantansu. Fatanmu da mu da masu sauraronmu da masu kallonmu da masu taya mu nashara waɗannan al'amura, Allah ya saka kowa da alhairi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da hidima a wannan janibi mai albarka. Muna waɗannan baitoci a cikin wannan littafi tun daga baiti na 98 zuwa baiti na 99 zuwa baiti na 100 wanda muke ciki a yanzu, wanda yau tun da ranar Arfa ce kuma gobe za a yi sallah, babbar sallah, to karatun zai ɗan tafi hutu na ɗayansu kwanaki kafin mu dawo mu ɗora. Amma dai yau muke karkare abin da shi mai shirin ya kawo na ahadisu da ayoyi na Alkur'ani dangane da wannan baiti na cikon 100, wanda daman shi wannan littafi na Ruhul Adab adadin baitocinsa baitoci ne guda 121, wanda ɗan shekara 21 ya wallafa shi, shine shi Ibrahim. Baitoci ne 121 wanda ɗan shekara 21 ya wallafa shi. Saboda haka in mun dawo hutu daga bayan sallah sai mu ɗora akan na 101 insha Allah. Amma dai yau karkare wannan baiti za a yi. Baitocin tun daga inda Shehul Islam ya ɗauko yake waje har da mu cikin nuna mana wasu abubuwa wanda idan mun nisance su ƙwarai da gaske rayuwarmu za ta yi kyau a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Wasu abubuwa ne wanda miyagun halaye ne. Ɗan adam sai ya san miyagun abubuwan da ya kamata ya guda, sannan ya san abubuwa kyawawa waɗanda zai zama na ya aikata, domin nisantar abin da Allah ya haramta, a ƙi aikata haramun shine mafi aula fiye da ƙoƙarin aikata falaloli. Nisantar haram shine abin da aka fi nema. To yana gaya maka tun wannan wancan baiti na 98 cewa wa haka afatin tukassil kalba hubbur riyasati ashaddu aiba mazahun wa ghibatun jalisun su'i fuhshun namimatun wa nafsu su'i kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fi duna izhad bila tattabu'i. Wannan shine waɗannan baitoci na cikon 100. Ya ce san shugabanci shine babban bala'i, Allah ya tsare mu. Sannan yawan kakacin da babu gaira babu dalili mun yi magana a kai, yi da mutane, mummunan abokin zama, alfasha, annamimanci, haɗa wane da wane, mummunan zuciya. Sai wannan baiti wanda ya magana abubuwa biyu a ciki, kaza hawan nafs, wanda annabawa Allah yake kiransu kada su san zuciya. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka yi ba ma ya furici a kansa. Allah ya tsare mu daga san zuciya. Maganganu sun gabata ƙwarai gwargwadon abin da ya sawwaka cikin sharrin son zuciya, cikin irin matsalolin da al'umma suke fadawa, wanda duk in ka bi diddigin su zaka gane son zuciya ne ya afkar da mu a ciki. Allah ya tsare mu. Sannan sai wato duniya.
Kina wa fidduna izhad bila tattabu'i, wa fidduna a cikin lamarin duniya, izhad ka guje ta, bila tattabu'i ba da narkewa da fana'i cikin rufewar ido akan lamarin duniya ba, domin son duniya shi ma yana hallakar da ɗan adam. Shine malam ya kawo ayoyi na Alkur'ani wanda karatu sun gabata da kuma hadisai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hadisin da zamu dora a kai hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa waruya an ibn Umar radiyallahu anhuma qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hatta dakhala ba'd hitan al-ansar فجعل يلتقط من التمر ويأكل، فقال لي: يا بنا عمر، ما لك لا تأكل؟ قلت: لا أشتهيه يا رسول الله. قال: ولكني أشتهيه، وهذا صبح رابعة منذ لم أذق طعاما، ولو شئت لدعوت ربي عز وجل فاتاني مثل ملك كسرى وقيصر، فكيف بك يا ابن عمر إذا بقيت في قوم يختبئون رزق سنتهم ويضعف اليقين؟ فوالله ما برهنا حتى نزلت: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يأمرني بكنز الدنيا ولا باتباع الشهوات، فمن كنز دنيا يريد بها حياة باقية فإن الحياة بيد الله عز وجل، ألا وإني لا أكنز دينارا ولا درهما ولا أخبئ رزقا لغد. رواه أبو الشيخ بن حبان في كتاب الثواب. Wannan hadisi shine wanda za mu karkare maganar wannan baiti, kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fidduna izahad bila tattabu'i. Yake cewa an rawaita daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su. Ƙala yake Sayyidina Abdullahi dan Umar yace kharajna ma'a Rasulullahi, kharajna ma'a Rasulullahi. Wata rana a rayuwar da ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zagaye da manzon Allah yake yi, domin yana tafiya da sahabbansa, yace na riƙe wannan rana, na riƙe wannan lokaci, lokacin da muka fita da manzan Allah, da muka fita da manzan Allah hatta da khala ba'd hitanil ansari, har sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani sashi daga cikin shingayen Madina, shinge kamar lambu, kamar gona wanda 'ya'yan itatuwa suke ciki. Su mutane ne masu dabinai. Da muka shiga, faja Allah yalta idu minat tamri, sai manzo Allah yake tsintsintar dabinai faɗaɗɗu wanda ba su da wani amfani, yake tsintsintar su wanda sun zube ba a son su. Annabi su yake tsinta a girman sayyidul wujudu na duniya da lahira, sai yake tsintsintar waɗannan yan dabinai wanda suka rididdige waya a kulu, sai naga annabi yana cin su. Wannan abu ya ban mamaki da Abdullahi dan Umaru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ban ɗauka ina ci ba, saboda lalatattu ne, ba ana ba masu wanda ake son bane. Sai na Rasulullah ya ce da ni, ya bana Umara, ya dan Umar, malaka la ta'kulu, ya naga baka cin waɗannan dabinai da nake tsantsanta nake ci, yaya baka ci? Qultu, Abdullahi dan Umar yace sai nace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la ashtahihi, ba da sha'awar sa ya Rasulullahi, wannan ai ba kayan abin sha'awa bane, abu ne daga wanda ba su da amfani da yawa, ya Rasulullah, ba da sha'awar sa. Kala sai manzo Allah ya ce walakin ni ashtahihi, ni kuma kaga ina sha'awar su, ni sun yi min abin da yasa manzo Allah ya ce sun masa, tunda a maganar zuhudu muke, kamar annabi yana ce abin da yasa kaga sun yi min ba wai dan daɗin su ba ko su zaɓaɓɓu ne, a'a dole ce ta kama haka, dole ce Ta rashin abincin rayuwa. Sai na Rasulullahi fa kenan. Ya ce wa hadha suwa rabi'atin, yau cikon kwana 4 cif cif daga gani, yau kwana 4 lam azuk da aman, ba abin da na ci. Yau cikon kwana 4 ba abin da na ci. Maza Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 4 ba abin da na dana. Kuma amma fa ka sani wannan kaman annabi yana nuna mana gudun duniya ne, yana nuna Abdullahi dan Umar da sauran al'ummarsa. Yake ga sai na Umar ya ce, Abdullahi dan Umar ya ce walau shitu, amma fa ka sani ni fa na da matsayi a gurin Allah. Domin da na so la da'autu rabbi, da na wato roki ubangiji na azza wa jalla mabuwayi da ɗaukaka, fa a'atani, da ya bani misalin mulki Kisra. Wallahi da na ga dama zan roki Allah ya bani mulkin Kisra ko sama da haka, ya bani mulkin fiye da duk wani mai mulki da aka samu a duniya. Annabi yana da wannan ikon, kai ma ka sani, ni ma na sani yana da wannan ikon, amma saboda gudun duniya ya kawar da kai. Rasulullahi ya ce da sai ubangiji ya bani mulkin Kisra wa Kaisara da Kaisara, da na ga dama da hakan za a yi, da na ga dama da haka za a yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da Abdullahi dan Umar, amma a irin wannan lokaci Abdullahi dan Umar za a zo wani lokaci nan gaba, Rasulullahi fa kaifa bika ya bana Umar, ya Abdullahi dan Umar, yaya zaka zanci rayuwarka idza buqita, idan an wanzar da kai kai tsawon rayuwa, fi qaumin, za a zo zamanin wasu mutane ya kata bi'una rizqa sanatin, wai saboda yadda da duniya har sai su ajiye abincin shekara ma. Eh, yaya za ka ga irin wannan lokaci? Shi annabi yana gaya masa akwai zamanin da za a zo mutane saboda sun samu walwala ma har ma su ajiye abincin shekara. To har yanzu akwai masu ajiye na shekara da shekaru. Sai ka zo ma Najeriya ka samu waɗanda suke handama da babakere da danniya. Wata shugaba mai binciken masu laifi a shekarun baya take cewa a dinga auna kwakwalan masu mulki saboda abin da suke ajiyewa suke wawurewa, mai ƙwaƙwalwa lafiyayya bata kamata ya haka ba, saboda suna ajiye abin da suna ganin mahadika ture. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gayawa Abdullahi dan Umar cewa akwai al'ummar da za su zo suna ajiye abincin shekara, wayar abu leƙini, saboda imanin su cewa za su bar duniyar yayi rauni, imanin su raunananne ne, suna da ƙarancin yaƙini. Akwai masu ajiye na shekara 10 ma, akwai masu ajiye na shekara da shekaru, su mallaki abin da kai wato kawai sai dai wato kai mamaki in ka san abin da suka ajiye. To ga shugaban halitta gaba ɗaya abin da yake nuna mana. Sai manzan Allah ya ce, sai Abdullahi dan Umar ya ce, wallahi bayan wannan magana ta manzan Allah, fa wallahi ma bari ina hatta nazalat, wallahi tallahi ba mu bar gurin nan ba har sai da wannan aya ta sauka. Wa ka'ayyin min dabbatin, akwai da yawa daga dabbobi, dabbobi wanda Allah ya halitta yana sanar da su, la tahmilu rizqaha, ba sai su ɗau arzikin su ba, Allah ne yake azurce su, yake azurta su. Wato abin da take nufi, kiyashi a duk inda yake Allah sai ya ciyar da shi, tururuwa a duk inda take tunda Allah ya Allah sai ya ciyar da ita, tsuntsu Allah sai ya ciyar da shi, sai ya shayar da shi, kwari da dabbobi Allah ya san da su. To tun da Allah ya san da su, wasu a ƙarƙashin dutse, wasu a ƙarƙashin ruwa, amma Allah sai ya ciyar da su. To yaya kai ɗan adam fiye ya halitta ka shiga fagauniya da tashin hankali har sai ka yi yaki haram yaki halak? Ba a hana ka tashi ka nema halak ɗinka ba, domin akwai hadisi wanda yake cewa law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da za ku yi tawakkali, hakikanin tawakkali ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsuwa wacce take wayar gari tana jin yunwa amma kafin yamma ta ƙoshi. Malamai suka ce a nan ba ta aka ka zauna ba, shi tsuntsun ta aka yana tashi zuwa nema. To shi ma wannan karatun ba hana ka nema aka yi ba, ka tashi ka nema ka dogara ga Allah. Abin da shari'a take kalle maka, shagaltuwa da begen duniya da rufe ido akan duniya, ko ka same ta ko baka same ta ba, ba abin da kake tunawa sai ita. Ita ake ma magana ana ba nema ba. Saboda irin waɗannan hadisai Sai da bayani ga ɗan Hausa. Da ya ji ana karanta masa shi, to mu mun dogara ga Allah, sai ya shiga ɗaki rufe kansa. Sai na Umar ya samu wasu a masallaci, ce ku tashi ku tafi nema. To abinda karatuttukan suke nuna mana, karka raunana da nema, ka nema, amma abinda ake ma kira, karka shagalta da duniya. Jiya mun yi karatu akwai wanda bai samu ba, amma ya wanda ya samu san duniyar. Allah ya tsare mana imaninmu. Allahu yarzuquha, Allah yana azurta wannan dabba din, wa iyyaku, kuma hakku Allah yana azurtawa. To fagauniya ta mecece, ɗimauta ta mecece? Wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, inna Allah lam ya'murni bi kanzid dunya, ni dai Allah bai umarce ni da ɓoye harkar duniya ba, taskace lamarin duniya, in tajiyewa in tajiyewa, Allah bai umarce ni da wannan ba. Wala bitti ba sha'awati, Allah bai umarce ni da bin sha'awoyi ba. Faman kanaza duniya, wanda yake tara duniya yake ajiye ta, shi bai ciyar ba, shi bai ba wani saboda tsantsar bala'in da Allah ya jaraba, ko a karan kansa baya ci. Eh, kaga wannan bala'i ne. Wani saboda tsantsar jarabar san duniya da san kuɗi, ko a karan kansa baya ci, baya sawa, ballantana ya ba iyalansa, ballantana ya ba wani. To wannan kaga ai bata masa amfani ba ma. Amma kanaza duniya, wanda ya tare ta, yuridu biha hayatan baqiyatan, wai shi tunaninsa rayuwa wanzajjiya, yana nufin rayuwa wanzajjiya. Fa innal hayata biyadillahi, rayuwa tana hannun Allah azza wa jalla, mabayi ɗaukaka. Ala, ku saurara, wa inni la aknuzu dinaran, manzo Allah ya ce ba na ɓoye dinari. Shi in ya ajiye ma bacci hana shi bacci yake. Eh, ba irin sauran halitta bane, wani ba shi da kokobo baya iya bacci. Shi kuma annabi in ya ajiye sai kasa baccin, sai ya fito ya rarraba ya ce yanzu hankali na ya kwanta. Manya, eh, wayan ajiye kuɗi ya juya ya juya, baccin ya ƙi yiwuwa, sai ya fito ya rarraba tukuna, sai ya koma hankali ya kwanta. Wani kuma sanda babun sannan baccin zai ƙi yiwuwa. Fa innal hayata bi yadillah azza wa jalla. Ala wa inni la kanzu dinaran wala dirhaman, bana aje dinari ko wani dirhami, wala akhbau rizqan ligadin, bana aje wani abu dan gobe, gobe tana ga Allah. Abu Sheikh Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Sawab. Wannan duka hadisi ana kawo su a babin zuhudu, amma ba haramun bane dan mutum ya aje abin da yake tanadi, matsayin wani ba na wani bane. Akwai daga cikin sahabbai, akwai waɗanda suka nemi annabi ya naɗa su wani matsayi, manzo Allah bai naɗa su ba saboda ba su aje komai. Shi kuma mai mulki sai da tanadi, sai da ajiya. Allah ya raba bayi, ya ba kowa nasa irin matsayin. Idan mutum ya zama mai ajiyewa ne, mai tattali dan amfanin al'umma, wannan bai zama ya aikata haramun ba. Amma mutum ya dinga taskace abin da shi ba zai amfane shi ba, ba zai amfani waninsa ba, to wannan ba daidai bane. Shari'a tana zargi akan wannan. Ɗan uwa, wannan shine ƙarshen wannan baiti na cikon 100. Jiya kamar mun hangi abin da zai afku dangane da jawaban da jagora imami Farfesa Makari yayi dangane da faɗar fahimtarsa ya faɗa. To tun shekaran jiya da na ga abin, na san wannan abin sai ya haifar da cece kuce a cikin al'ummanmu, domin mun riga mun fahimci al'ummanmu. Kuma magana tun asali dama ita magana tana da matsala, ballantana a yanzu wanda muka shigo wani irin zamani na social media ɗin nan, wanda da yawa wasu ba su da uzuri, da yawa wasu ba su da uzuri. Bayan mun tashi a nan jiya da na ga maganganun sun yawa, wallahi har taɓa wani masoyi na kusa, makusaci masoyi, wani Malam Binyamin bin Bara, na taɓa shi, na ce kaga abubuwan da suke ta afkuwa dangane da maganganun da ake ta faɗa akan Farfesa Imam. Ya ce wallahi sun gani. Daga baya sai da ya rubuta, na ce al'umma su yi wa Farfesa uzurin abubuwa guda biyu. Na farko, A cikin wannan maganganun da ya yi na minti 18 zuwa minti 19, akwai cewar bai gama jin maganganun Abdul Jabbar ba, shi bai ji su ba, bai ji fiye da minti 2 ba, kuma baya son ya ji su. Da ya ji su ya gare kurumce, da za a ba shi zaɓi da ya ji irin waɗannan maganganun gare ya zaɓi kurumcewarsa. Ya faɗi wannan a ciki.
Ko mutuwa.
Ko mutuwa. Yawwa, alaga wata malam, gara a tuna mana ko mutuwa, saboda mu muna yin magana ne a bisa ba ma son maganganun da su dinga tada ƙura a cikin yan uwa. Ba daidai ba ne, duk wannan ja in ja ba ita ce abin da yake ya kamata mu shagalta da shi ba. To kaga a nan a matsayin Farfesa Imam, tunda bai gama jin su ba, to fitar da matsaya akan maganganun ba nasa ba ne, alkamalu lillahi, tunda bai gama jin su ba. Su waɗanda suka ji su kamar irin su Malam Abubakar Maɗatai, irin waɗanda aka tattaro masa shi Malam Abdul, shi Abdul Jabbar, da irin waɗanda da suke bin diddigin duk wani abin da irin su Abdul Fitai Asani da ƴan uwansa misali, tunda su sun bi diddigin, su ne da a haƙƙun sai su yi magana. Sanya maganganun da aka yi, Farfesa, mutane sun ji su kuma hankalinsu ya tashi, domin babu wani malami wanda ya fito ya yi wannan irin maganganun da sigar kariya ɗin, kuma hatta ɗan uwansa na jini bai goya masa baya akan wannan abun ba, wanda ma suke uwa ɗaya uba ɗaya ɗin da shi. To kaga a haƙƙi tare da girmamawa sai ji, tunda kace baka ji su ba, tunda baka ji su ba, ba za su tada abin da baka ji ba zai tada hankalinka ba misali. To da kai maganganun shi yasa mutane suka dinga irin waɗannan, amma insha Allah ma na ga sun ɗan ja baya. Sun masu maganganu ɗin. Sannan magana ta gaba, shi ɗan adam ma a jibillarsa ajizi ne. Sannan waɗannan abubuwa da Allah ya kawo su a zamani, yana da kyau malamai ire-irenku masana in za su yi magana akan irin wannan su tuntuɓi mabiya abin, tun da ku ba ku da lokacin bibiyar abin misali, su tuntuɓi me ya faru ne, me ya faru ne, me ya faru ne. A nan kun mu 'yan Tijjaniya, mu 'yan Tijjaniya har 'yan Ƙadiriyar kai har wanda suke da'awar Salafiya da Izala sun haɗu akan su datse wannan abin. Da yawa wasu suna ganin ƙiyayya ake wannan bawan Allah da yawan katobara, ba ƙiyayya ba ce. Na buga misali, mutum ne ya je ya sayo guba wadda da ya sha ta mutuwa zai yi take, ya zo ya kwance ta a gaban mutane, ya kawo ɗan kofinsa ko na koko ko na kunu, ya zuba shinkafar ɓera a ciki, ya ɗauko wani abin na kisa ya zuba, ana ganinsa. Masoyansa suka zo suka ce wannan abin yana kisa. Sai ya koma faɗa da zagi ga wanda suka gaya masa wannan gaskiya ɗin. To wannan bawan Allah tun farkon lamarinsa masoya na gaskiya da malamai da wanda ba masu taka kujerar malinta ɗin ba sun babba da shawara a kai, amma ɗan adam sai ya kawar da kai, sai ya koma gaba da ɓace ga wanda duk zai raɓe shi ya gaya masa gaskiya. Shine na buga misali da mutumin da ya je ɗauko guba, an gaya masa kai ya sha, kai ya sha, sai ya sha. Likitoci sun gaya masa kisa take. To sai da ya gama shan gubar gaba ɗaya kuma sai a zo a dinga cewa ai ba komai, kai da komai, saboda an sha guba. Guban nan ta kan bayan Allah aka fara biyowa. Hatta mu a nan Kano malamai masu mutunci masu kima an kyakketa mutuncin wasu la'ada waje. To yanzu abubuwa sun zo sun kace ne, kuma hatta masoyan san wanda suka rufe ido a kansa. Farfesa Makari ya taɓa gyara masa larabci akan lokacin da ya dinga ɗebo, Abdul Jabbar ya fara ɗebo littattafan Shehu Ibrahim, ya nemi musu fassarar gatari, yana so ya fata-fata da littattafan Shehu. Farfesa ya masa gyara, ya hau kan farfesa da cin mutunci la'ada waje. Kuma a lokacin mabiyansa su ma sun taya shi, amma sai gashi a cikin jawabin farfesa, Allah ya saka masa, ya ce wannan mutum, ma'ana yana nufin Abdul Jabbar, Jawab bayani yake na jahilci. Ya mai da shi jahili a jawabinsa, ya mai da shi zindiki, amma yanzu wai sun fi son ma wannan jawaba su masoyan. Kun gane karatun nan? Wanda da a da ne farfesa ya gaya masa haka, da ba a shiga wannan taskun ba. Farfesa ya fito ya ce jahili ne, zindiki ne, amma yanzu sun yadda a tsaya a haka, sun karɓa, sun wai yanzu farfesa ne abin a dazo maganarsa. Kuma duk wanda ya saurari jawaban farfesa na iya minti 5, to an cuce shi, an datse da za a ɗauko ai kasuwa da wannan jawabin don cimma manufa da buƙata da buri. A jawaban farfesa na minti 18 zuwa na minti 19, sai aka datse wani guri don a sayar da kasuwa, wanda idan ban manta ba a tattauna wannan da aka yi ta tsiye, akwai korafi da wannan bawan Allah ya kawo, yaya za a yi a datse masa karatu, a kafa hujja karatun da zai zauna ya yi bahasi, yana cewa bahasi nake, ya ce ya za a yi a datse karatu. Sai wani wanda da almajiransa ne ya ce to ai kai ka fara sunnanta wannan abin, ka san ita halarar Allah adalci take yi, duk da kwanan awon da ka auna mutane, in halara ta tashi da shi za ta auna ka, da yadda ka fara ta nan za a yi ma awon. Ana ba mu wata kissa da daɗewa, wala Allah ingantacciya ce, wala Allah ba ingantacciya ba ce. Fir'auna da ya sha tafi ƙarfinsa, inda yake cewa ana rabu kuma ala ɗin nan, sai aka turo masa mala'ika Jibrila a sigar ɗan adam. Sai ya zo ya ce ranka ya daɗe, sai ya ce ya aka yi? Shi mala'ika Jibril ne ya zo a sigar ɗan adam. Ya ce ranka ya daɗe, ni ne na je kasuwa na sayo bawa, na kashi cikin iyalaina da sauran cikin bayina, na ciyar da bawan nan, na shayar da shi, na tufatar da shi, na girmama shi. Amma da ya ce kwai sai ce wai duk bayin nan ma duk nasa ne, shi yanzu ogan kansa ne. Sai Fir'auna yake cewa haka yayi? Sai Jibrila sai ga mutum ya ce haka yayi, ce to je ka jefa shi a ruwa, ka dinga tsoma shi a ruwa sai ya mutu. Sai Jibrilu yake cewa da shi kada in yi haka a kama ni, ce ni na sa ka, ya ce ba na rubuce. Wannan wal'alla ta inganta, wata Allah ba ta inganta ba. Sai Jibrilu ya ce da shi ba na rubuce ranka daɗe, ya ɗauko takarda, ni wane wane Fir'auna kenan, na sa hannu na ba da izini wancan bawa da ya bijire, an masa komai na arziki amma ya bijire, a jefa shi a ruwa har sai ya mutu. Kaga shi ya zaɓa. To waɗannan abubuwa da suke afkuwa a yanzu, mutane su daina wahalar da kansu. Akwai inda aka taɓo tun farko, kuma da inda aka taɓa kuma na ƙarshe. Halarar Allah ba ta bari. Akwai wata issa ko hikaya da nake kawo muku, ita ma za ta iya inganta, za ta zama ba ta iya inganta ba, wallahu alam. Dole mu dinga faɗar haka. An ce ga Shehu Gibrima ta Abgu. Na sha baku labarinta. Shehu Gibrima Zilma Arif. An ce ya hawo jirgi da yake jirgin ƙasa, da yake titin jirgin ƙasa tun daga Lagos har ya bi ta Guru. Shi kuma Shehu Gibrima a guri yake. An ce Shehu Gibrima ya yi wata tafiya, ya hawo jirgin ƙasa a cikin tarago, sai wani wanda ba ma musulmi ba ne sai ya zo zai wuce haka a cikin taragon, sai ya taka Shehu Gibrima, ya taka shi. Ina fata almajiran Shehu Gibrima, don Allah idan kissan nan ta inganta ko kun taɓa jinta, wanda ya ji ya taɓa jinta ya daɗa ƙarfafa ta, tunda ina ba da lambar waya, ko ba haka ba? Shikenan wannan wanda ba musulmi ba da ya taka Shehu Gibrima sai ke cewa baba sorry sorry baba, ka yi haƙuri. Sai ce ni na haƙura a karan kaina, amma ban san me ni ba ko ya haƙura. Allah kenan. Yace ni na haƙura amma ban san me ni ba ko ya haƙura. Wallahi a labarin da ake bayarwa kafin aje inda za a je, yaya aka yi, yaya aka yi, sai da wannan wanda ba musulmi ba ya faɗo ta wundan jirgin nan, jirgin ya bi ta kansa ya take shi, saboda ya taka bayin bawan Allah. To yaya irin su ubangidan Shehu Gibrima, yaya sama, yaya sama. Saboda haka duk kwaskwarimar da za mu zo mu ce muna kariya, muna kariya, ko mun yi kariya da baki, Halara sai ta gama aikinta tunda mutsuka take a yanzu. Guban nan da aka sha ita take tukuki a yanzu. Iyakaci mu taka tsantsan wanda muke raye, mu cire fankama da izza da taɓa bayan Allah. Shi ɗan adam idan yana jin giyar wani abu ana gaya masa a lokacin da yake tashi bai cika bari ba. A misalinsa, misalin da nake bugawa kullum, tsaleliyar budurwa kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, amma ta mayar da kanta yar gagara, wato mai zaman kanta. Shekara 18 ce, 20, 25, tana tashan kyau. Duk wanda zai gaya mata gaskiya ganinsa take kaman ya saba ta ido, ba ta son sa. Amma idan ta tsufa ta lalace, kyan ya ɓace, samarin za su zo? Sun ma tsufa su ma, ta zama 'yan shekara 80 ko ƙasa da haka ko sama da haka, ta zama lalatacciya, ta zo ba ta da gata, ba ta da 'ya'ya, ba ta da yan'uwa. Shi Allah baya sauri, Allah baya sauri, Allah baya sauri. Sai ta zama lalatacciya, ta zo tana ɗai bara, sai gunduma gunduman ashariya, tsofaffi, tsofaffin ashariya da an taɓa ta, wanda bai san tsohuwar rayuwa ba, in ya ga yara suna tsokanar ta tana kai yara, sai ya ce ba tsohuwa ce, ku tausaya da tijuwa. Wanda ya san rayuwarta zai ce ita ma haka ta yi, wanda ya san rayuwarta. To a nan muke wa kanmu nasiha domin da dukkanin sauran yan uwa al'umma musulmai, mu yi taka tsantsan wannan kadiyar da ta auku. Billahi allazi la ilaha illa hu, mu mun ɗauke ta wa'azi. Mutum ya taka tsantsan a rayuwarsa. Bawan Allah na da can duk ba haka yake ba. Kuma kai ma da ya gaya masa gaskiya din hawa kanka yi a baya. Ya dinga fata-fata da shehu, har ma ya yake da makarin wai bawan Allah majina. Wai ya maida wai Shehu Ibrahim, wai muna cewa da shi Allah. Shehu Ibrahim bawan Allah ne, Ubaidullahi mar sunansa. Saboda haka akramakumullahu, duk lokacin da za a yi nisan an sani, amma shi dan adam yakan iya sanin abu miliyan. Ita kuma halarar Allah ai ta fi haka yawa. Wani sai ya san abu ɗaya kuma. An gane karatu na?
Na'am, na'am.
Za ka iya sanin abubuwa miliyan, amma akwai kuma wani abu na miliyan da ɗaya ɗin, in Allah ya ga dama sai ya riƙe wannan na miliyan da ɗaya ɗin. Haƙƙin wannan magana taka a ce duk munin magana da kace ba ka son ji, tunda ba ka son ji, to kakka ce komai a kai, ko kuma ka daure ɗin ka ji wanda ka ce ba ka son ji. Na fata fahimta.
Na'am.
Dan da yawa mu in za mu yi rubutu, a ta rubutu za mu yi Facebook, ɗan kaɗan nake yi saboda kai ya yawa. Ba buƙatar mu a dinga tada ƙura ba, ba buƙatar mu ba. A'a, ga gundarin matsala da mabiyan wancan bawan Allah da wanda suke gani, wanda kuma suka rabe don cimma buƙatarsu, to ya Allah yana ganin su. Wanda suka yi wannan gudunmawa dan Allah, Allah ya sani. Wanda suka fake don cimma buƙatarsu, su ma masu su'ul adabin ne a janibin annabi. Allah yana ganin ku kuma. Haƙƙin annabi ne, Allah baya bari. Yawwa, wanda yake ganin to yanzu buƙatar mu ta biya, an kai wani ƙasa don cimma buƙatar rayuwa, to shikenan Allah yana ganin ka. Amma dai hakika maganganun gunduma gunduma ne farfesa. Tunda ka ce ba ka son jin su, gunduma gunduman maganganu ne munana. Allah ya tsare mu. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma kullum ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ko an binne ta sai ta bayyana. Muna da jan hankalin al'ummar musulmai da kyakkyawan nasiha da jan hankali. Mu abin da muke tsayawa a kai, karatunmu in ma muna da karatu bai fi ɗaya cikin billions ɗin malamai magabatanmu ba. Su sun tara billions ɗin karatu, in ma mun fahimci karatun nasu to ɗaya muka fahimta, amma ba sa kan wannan tafiyar a taɓa sahabban manzan Allah ko ai maganganu irin wannan gunduma gunduma munana a janibin manzan Allah. To ina za mu je mu ce mun samo fasaha ko tunani fiye da nasu? Mu a ƙarƙashin su muke. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana imanin mu, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma ku masu zage-zage akan Facebook, ku zage malamai, ku zage suwaye, don Allah duk annabi mutum ya san me zai faɗa. Mutum ya san me zai faɗa.
In mutum ya tashi zai yi rubutu a wannan irin dandali na zamani, ya san abin da zai faɗa, iyaka fahimtarsa, iya saninsa ya faɗa. Ba za a tambaye ka dan ka ne da abin da baka sani ba, tsaya iya abin da ka sani. Kuma a daina ƙoƙarin zagi. Eh, a daina ƙoƙarin zagi. Dan jiya wallahi da yamma da na ga maganganun da ake sakarwa Farfesa, raina ya daɗa ɓaci. Na ce kaga da safe wallahi sai da na yi maganan nan, saboda na riga na ba wankin ido ba ne kuma ba duba ba ne. Haka Allah yake, zamanin na waɗannan ne. Wajibi ne malamai fa su dinga bin irin waɗannan dandalai, saboda a zamanin su suke. Kuma in kai magana yankowa za yi. Su da suka tashi biyan buƙata, zan sake maimaitawa, maimakon su sata minti 19 gaba ɗaya su yi masa adalci, sai suka daɗo iya ta minti 5. Kaga ta biyan buƙata ce, abin da aka saba kenan a yanzu. Shi yasa ni ma a nan ya kamata duk wanda yake jin karatuka na, ko na audio ko na video, in dai za ka kafa hujja da su, to ka sa min duka. Duk wanda iya yanke wani abu don cimma biyan bukatarsa, ya cimma biyan bukatarsa wanda zai tada hargitsi, mu ba da izinin mu ba. Ka tura duka, ga lambar waya nan, wani sai ya ce me manufarka akar makala. Yanzu misali a jawaban Farfesa da akwai lambar waya a ciki, misali da ina da lambar, sai akar makala wannan maganganun me ake nufi da su misali. Sai ce ai ban ji ban iya minti, zai ce min ai ban ji ban iya minti 5. Ce to ai taɓar gazozin wanda kai faɗa magana a kansa ya fi gaban minti 2. Mutumin da za a bashi zama a ce ya ce minti 10 ma ta masa kaɗan misali, saboda zai zama awa, sai bai awa 2 yana magana ko awa 3 wasu lokuta. To su kuma wanda Allah ya hore suke bin san, ai aiki suka yi, ai kara tafiyar da aikin su kuma ya tafi a banza, kuma sun yi aiki kuma Allah saka musu da alheri. To amma dai ko mun yadda ko mu yadda ba, guba aka sha. Mai ji na da mai saurare na, ko ya yadda ko bai yadda ba, wannan bawan Allah guba ya sha. Gubar kuma ƙololuwa da ƙananun bama-bamai da ƙananun guba da manya ya haɗa duka ya sha, ya ce ba kowa. Kuma yake wannan saja'i nasa na Hausa, na fito yawo, kalma Hausa ce ai, na fito yawo gaba gaɗi babu wanda ya jijjige ni. To mu ma muna da irin waɗannan waƙoƙin a Hausa, yi ne ba ma yi. Kai yaro iya bakinka, in kuma ka ƙi ka sha duka. Kai yaro iya bakinka, in kuma ka ƙi ka sha ɗauri.
Na'am.
Saja'i ne shi ma a Hausa. Kai yaro iya bakinka, in kuma ka ƙi ka sha ɗauri.
Na'am.
Eh? To duk irin waɗannan abubuwa mutum ya iya bakinsa. Duk wanda kake tunani daga ƙasa wanda za a taɓa shi a fita a farko ta ɗariƙun ma sai na nike su.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya nike ma har kai Farfesa, har kai za a nike. Daman wa ake ta damu yan ƙananun ƙwaya. Sai ya fito zai ma nike su. Ko bai tafi ya faɗi wannan. Kaga Farfesa ba shi da lokacin jin wannan. Yana can yana ta bahasinsa, yana ta nazari. Ga limanci ga waye. Ce sai ya ma nike su gaba ɗaya, har kadiriyar har tijaniyar duk ma a yi nike su. Ashe kuma sai tafi gurin zaba yana so a nike su. Jiya jiyan nan wani bawan Allah ke gaya min a nan.
Na'am shi.
Yace akwai yaron da kawai a nan na nahiya yake, yana cewa a rubutun sa yake, yaron fa jahili ne. Irin waɗannan yaran qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, arba'una hadisi, majmu'ul bahrain, Hayatul Islam, ta'alimi, irin su za a koya musu. Amma an jan sun zunguro abubuwa wanda ba sa da buƙatar jinsa. Wai rubuta yake shi da bai san akwai sabon manzan Allah kaza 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 ba, sai yanzu suka sani. Kuma yaron wani bari da biban nan bai santa ba, amma sun ce sun yarda akwai kaza kaza. To duk irin waɗannan abubuwa dole ne yanzu masu koyarwa mita ka tsantsan, mu tsaya wanda muke reno mu reno su tsakaninmu da Allah. Maganan ma ja'in ja, hayaniyar kullum mukabala, kullum raddi, duk yanzu kusan ba abin da ake da buƙata ba kenan. Sai ya zama dole. Raddi ya halatta, mujadala ta halatta, amma in ta kama, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya, kaga hadda illa. Ai akwai mujadala a Qur'ani ko, amma sai da ta samu kaidi illa. To idan ta zo da dalili a bincike a gaya mutum don hujja shikenan, amma ba da za mutum ya je ya sha guba kuma daga baya mu zo muna Cewar ai kaza, a'a, ina Allah ma ba zai bari ba. Yanzu dai yanzu mun zira Allah ido. Allah ga kanan. Yawwa, ga lamba waya na alga wata malam. 07036 23 27 21. A matsayin yau ranar Arfa, karatun ya tafi hutu sai bayan sallah insha Allah za mu zo mu ci gaba da karatunmu, abubuwan da suka sawwaka. Muna ba da cewar in ka ji abin da ke kuskure, gaya mana kuskuren mu, mu ba za mu ce za mu yi gaba da kai ba, gaya mana wallahi. Za mu karɓi kuskuren mu ko ka ba mu shawara, ba gaba. Me muka sani in ban da lamarin Allah ma? Yaushe muka yi karatu? Yaushe shekarun suke? Me muka sani? Me muka karanta? Ina shekarun suke? Ina abun yake? Amma falalar bayin Allah ce. Yaban annabi muke, salatin annabi muke. Shi kuma daman da an yabe shi yudi nawala wala ya kasha.
Yes.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Allah ya sa wannan rana abubuwan da ake samu na alheri a cikin ranar Arfa, Allah ya sa damu da shi. Abubuwa duk na sharori Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu ci gaba da kwanciyar hankali. Matsaloli da ake fama da su a Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa waɗannan bala'o'i duk su zama tarihi su wuce mana. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya tsare mu. Allah ya saka wa Shehu Tijjani da alhairi. Allah ya saka Shehu Ibrahim da alhairi. Allah ya saka irin su Shehu Man Tijjani da alhairi, irin su Shehu Malam Inuwa namu, irin su Shehu Malam Atiku da dukkanin sauran shehannai. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi da san sahabbansa da ƴaƴayensa da komai nasa. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya saka wa ƴan uwa ƴan zawiya masu hidima na nesa da na kusa. Allah ya saka kowa da alhairi. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.